Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin babi na 14. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Washe gari breakfast kawai suka gama yi, su Anti Maryam suka iso gidan da yara gabaki ɗaya. Inda nan mama da Ummi da suka yi murnar zuwan nasu. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sai guraren ƙarfe 11 ya fito suka gaisa da su Anti Maryam da yaran tukunna ya fice daga gidan tare da Sayyid. A gidan su Anti Maryam suka wuni har dare tukunna suka tafi. Sai a lokacin ya samu ganin Ummitan da kyau tana balance har barci ya fara ɗaukar ta kafin suka rabu. Washe gari ma fita ya da Sayyid ɗin wanda yake ƙoƙarin sakawa a jikinsa a huɗoɗinsa. Duk da karatu zai yi, amma yana buƙatar ya saka su a business ɗinsa. Tun da shekarun Sayyid ɗin sun wuce, ashe yanzu ne zai fara university. Mama da Ummita kwata-kwata ba su samu kansu a cikin wani kaɗaici da damuwa da kewar gida ba. Saboda Abdulaziz shine farin cikinsu da abin da suke buƙata a rayuwarsu. To tunda suna tare da shi, babu wani abu da suke buƙata ko kewa. Saboda ya maye gurbin dukkan wani abu da rayuwarsu take buƙata. Inda yake shine inda suke buƙatar kasancewa, kuma a duk inda yake a can farin cikinsu yake. So babu komai yanzu a rayuwarsu bayan kwanciyar hankali da farin ciki tare da nutsuwa. Sayyid ma yanda Abdulaziz Limba yake jansa a jikinsa cikin rashin damuwa da rashin saninsa akan wasu abubuwan. Yana ƙoƙarin sauya masa rayuwa. A lokaci mara tsayi ya saka ya sake jin matsayinsa ya wuce sirikinsa. Yana jin sa tamkar ɗan uwansa na jini, tamkar yayin da suka fito jini ɗaya. Da haka ya buɗe kansa sosai don fahimtar komai, ya zama wanda Abdul Limba zai yi alfahari da shi. Rayuwa ta sauya wasu Ummita. Umma da Sayyid har ma da shi Abdulaziz ɗin da yake tare da familinsa yanzu. Rayuwa ta yi daɗi, ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa saboda suna tare da junansu a cikin arzikin da Allah yake buɗa masa. Tare kuma da matsayinsa da ke ƙara yin sama. Haka ma ya zama abokin manya don abokanan huɗarsa na nan ɗin duk manyan mutane ne. Jin daɗi da daula babu abin da bai wadata familinsa da su ba. Babu abin da suka nema suka rasa. Rayuwa suke ta tsari da farin ciki. Tsananin ƙaunar da ke tsakaninsa da hasken idaniyarsa ya ƙaru. Baya ɓoyen da family ɗin Alhaji Sa'id suke mamakin irin wannan ƙaunar da shaƙuwar da ba su taɓa gani ba. Saboda ba su taɓa ganin abin da Abdulaziz Lamba baya wasa ko kaɗan da shi ba. Kana kuma yake ba wa muhimmanci fiye da kansa a rayuwarsa kamar Ummita da abin da yake cikinta. Bayan Ummita a rayuwarsa mama ita ce mutum ta biyu da baya haɗa ta da komai. Amma ita kanta Umman ta san Ummita ita ce rayuwarsa da har take tausayin su duk ranar da Allah ya ɗauki ɗaya a cikin su ya bar ɗayan. Duk sanda ta tuno akwai ranar hakan ko bayan sun tsufa, sai ta ji hawaye na cika mata ido, tsoro na kama ta. Don kuwa ko da ba ta duniyar nan, ita a lokacin ta san Allah ne kaɗai zai hana wanda aka bari zarewa. Fatanta Allah ya sauƙaƙa wa kowannensu ƙaddarar da Allah ya rubuto musu, ya zama gata, ya ba su kariya daga sharrin dukkan sharrin da ke duniya. A rayuwarta ba ta da addu'a tun daga ranar da suka dawo hannunta sai taso. Uwa da ubanta kaɗai take yi wa addu'a sai Abdulaziz da Ummita, saboda mantawa take ba ma ita ce ta haife su ba, saboda ƙaunarta a kansu ta gaskiya mai tsafta ce. Cikin Ummita yana ta sake kusantar watannin haihuwarsa cikin aminci da lafiya. Dan ta daina yawan ciwukan da take fama da su, wanda yawancinsu damuwa ce da ke cin zuciyarta akan rashin ɗan uwanta. Abdulaziz Limba dukkan ayyuka da shedul ɗin da ke gabansa ba sa hana su ba wa Ummita kulawa. Dukkan kulawar da take buƙata daga gare sa. Dan kuwa baya taɓa haɗa hidimarta da komai. Kowane dare tana tare da shi, sai lokacin baccinta yayi ta tafi ɗakin mijinta ta yi kwanciyarta. Kulawa yake bata daban da take da ta kowa a gida. Su mama ba sa hana sa, sosai suka ba sa damar kulawa da ‘yar uwar tasa yadda ya kamata. Duk ranar zuwan ta awo shine da kansa yake tura ayyukan gaban sai ya kai ta da kansa a duba ta ya dawo da ita gida. Sayayyar haihuwarta aka fara wadda yake yin ta kamar ba bebi ɗaya za a haifa ba. Duk baƙin ciki da ƙuncin da yake a zuciyarsa na rashin da suke ciki a lokacin da aka haifi Ummita. Da yadda suka rinƙa yawo da ita ba tare da suturar sukawa ba.
Akan cikin Ummita ya rage raɗaɗinsa, don kuwa ba zai taɓa mantawa da hakan ba har abada. Bayan irin wadda yake yi haka ya saka Anti Maryama ɗaukar su Ummita da mama suka rinƙa fita siyayyar kayan haihuwa. Kamar yadda mama ba ta da addu'ar da ya wuce nema wa rayuwar Abdulaziz ɗin albarka, ita ma Ummita bata san uwarta ba, bata san ubanta ba. Sai Abdulaziz wanda yake uwa da ubanta. Don haka addu'ar ta ko da yaushe a kansa ne, sai mama da Sayyid, wanda shi ma tasa ƙaddara ta zo a cikinsu. Dan shi ma ƙauna mai ƙarfi ce da tsafta yake musu. Sun fara sabawa sosai da Abuja saboda family ɗin gidan Alhaji Sa'ad da suka zama tamkar family ɗaya da su. Ko da yaushe suna tare ana ta hayaniyar da ke saka Abdulaziz sakarwa Anti Maryam da yaranta kuɗi sosai. Saboda suna saka family ɗinsa farin ciki da walwala, babu wani ji da kai. Dr. Ken a ɓangarensa ya dage da kulawa da Ummita, wanda result ɗinta ya saka sayin wasu test a kanta da sunan check-up. Saboda bincikensa a kanta da ya nuna komai nata lafiya ƙalau da kuma B group nata da sauransu. Shekarun da suka daidai da na wadda ake nema yake sake saka shi jin Shekarun da suka kusan daidai da na wadda ake nema ya saka yake jin tsananin son bincike akan lafiyarta sosai. Duk da a ɗaya ɓangaren tsoro ne mai tsananin gaske yake cikinsa akan hakan. Saboda Abdulaziz da har yanzu bai san alaƙarsa da ita ba, kuma alamu sun nuna shi ma zai iya yin kisan kai a kanta. Kamar yadda ake neman rayuka akan wadda ake son bawa sabuwar rayuwa su ma. Numfashi ya sauke a lokacin da dukkanin sakamakon full binciken da yi wa lafiyar Ummita, wadda kusan kaso 99 sun samu abin da ake buƙata. Bai taɓa samun matching kamar hakan ba, wanda komai ya fiye da ma abin da ake buƙata. Numfashi mai zafin gaske sauke a karo na babu adadi, yana jin zuciyarsa na shiga tsoron aikata abin da yake son aikatawa. Sai dai kuma alkhairan da burukansa da za a cika masa har ma fiye da yadda yake buri na barin ƙasar zuwa UK don faɗaɗa karatunsa. Tare kuma da iyalansa cikin wadata, ya kasa jin kuma ba zai iya aikatawa ba. Dafiya goshinsa ya sauke nauyar ajiyar zuciya mai ƙarfi. Har haɗa takardun ya tare da saka su a cikin folder ƙarama, ya saka su a envelope. Kana ya yi settling tare da tattara wayoyinsa da laptop ɗinsa, ya miƙe ya rufo ƙofa ya fita. Parking lot ya nufa inda motarsa take, ya buɗe ya shiga, ya ja ya tada motar ya bar asibitin. Ana yana fito da wayarsa don kiran wanda zai miƙa wa takardun. Wanda bai ma san asalin ko su wane ne suke buƙatar wannan zuciyar ba. Don kuwa duk waɗanda aka saka aikin ɓarnar nan ba su san asalin su wane ne masu aikin ba. Kawai su dai sun san za su bar ƙasar ne ba tare da an lalata kariya ɗinsu ba. Washe gari Ummita ta zo ganin likita tare da Abdulaziz wanda zai yi tafiya mai muhimmanci a kwanakin nan. Hakan ya saka kawai ga baki ɗaya Ummita ta sauya. Jin tsoron tafiyar tata da ta samu kanta a ciki mai tsananin da yake yawan faɗar mata da gaba. Don haka a hankali zazzaɓi yake yawan shigarta. Dr. Ken kuwa ganin yanayin Ummitan ya saka shi jin wani farin ciki saboda akwai allurar da yake buƙatar yi mata. Babu wani ɓata lokaci, cikin nuna kulawa da tattali da rarrashi mata allurar suka dawo gida. Abdulaziz tafiyar ta zame masa dole ne da yake buƙatar yi. Wanda zai yi ne ya dawo a ƙanƙanin lokaci kafin ta shiga watan haihuwarta da bai fi wata ɗaya ba. Da haka ya mata alƙawarin kafin lokacin zai dawo insha Allahu. Shiru a hankali lokacin da ya gama faɗa mata hakan, yana kallonta da fararen idanuwansa, waɗanda suka sauya launi saboda yanayinta. Fatima, ya ambaci sunanta cikin nutsuwa da sauti marar ƙarfi cike da sanyi. Kasa ɗagowa ta yi, sai wasu siraran hawaye ne masu ɗumi suka gangaro a hankali akan fuskarta. Tana jin bugun zuciyarta na bugawa sosai. Hankicif ya ciro daga aljihunsa ash yana ƙamshi, ya ɗago fuskarta da hannunsa ɗaya yana goge mata ba tare da ya iya cewa komai ba. Ji ta wani irin abu yana taso mata mai raɗaɗin da ta rasa sanin ma menene. Dan take ta fasa wani irin kuka mara sauti da ciwo, tana ƙanƙame hannunsa da yake riƙe da fuskarta. Ja idanuwansa suka yi take, zuciyarsa na cikewa da wani irin ɗacin da shi ma bai san daga ina yake sako masa ba. Kukanta ne yake ratsa su yana rusa dukkan wani sanyi da kuzarin da yake rayuwarsa gabaki ɗayanta.
A hankali da ƙyar ya iya furta sunanta na asali, wato Fatima, a karo na biyu. Sai dai ya kasa cewa komai, kukanta ne kawai ke ratsa kunnuwansa yana rusa kuzarinsa. Ajiyar zuciya mai sanyi ta sauke tana kallon idanuwansa da suka jajir ya zuba mata su, bai ce komai ba. A hankali ta sakar masa murmushin ƙarfin halin da ya bayyanar da kamarsu sosai kamar an tsaga kara an karya. Ta buɗe baki a hankali ta ce masa, "Allah ya tsare ka idan ka tafi, ya baku dukkanin alkhairin da yake cikin wannan tafiyar da duniyar." Numfashi ya sauke mara sauti, kalaman tana dukan zuciyarsa. Ya ɗan rintsa idanuwansa. A hankali ya buɗe baki da nannauyin sauti mara hayaniya ya ce mata, "Ba kya son na tafi sai kin haihu, right?" Zuba masa idanuwan da ta tana kallon asalin kyawu da haibar da Allah ya masa. Wanda ta san duk macen da Allah ya ita ce matarsa ta yi dacen miji. Girgiza kai ta yi a hankali tana riƙe hannunsa cikin nata da kyau, da sanyin murya mai natsuwa ta ce, "A'a, ka tafi, ina jiran dawowarka insha Allahu kafin na haihu." Numfashi ta sauke mai sanyin da ya saka kallonta, ta ɗago da sanyin muryarta na fitowa a tausace ta ce, "Amma ka dawo da wuri saboda ina son in haihu a hannunka. Ina son ka fara ɗaukar abin da zan haifa kamar yadda kai ne ka fara ɗauka na da na faɗo duniya." Shiru yana tuno rayuwar azaba da gararin da suka sha shi da mahaifiyarsa a lokacin rainon cikin Ummita. Ranar haihuwarta ya tuna irin uƙuba da ƙangin da mahaifiyarsa ta shiga, tare da juyewar hankali tare da gararin da ta yi a cikin rashin hankali har ɓacewarta. Hawayen da tun lokacin ɓatan mahaifiyarsa bai sake sanin yadda ake zub da su ba saboda taurin zuciyar da yake da shi. Su ne suka ciko kyawawan idanuwansa, ya rintsa idanuwan yana haɗiye su. Don raɗaɗin rashin mahaifiyarsa shi ne raɗaɗi mafi munin da yake yanka zuciyarsa. Zaunawa ta yi a sanyaye bakin gadon ɗaki. A hankali Ummita ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, ta kasa cewa komai sai hawayen da suka gangaro mata. Tana so ta tambaye shi kamannin mahaifiyarsu da mahaifinsu da bata taɓa sani ba. Sai dai tana jin raɗaɗin da yake ji na tuno ranakun ƙuncinsu na baya waɗanda suka wuce. Na haka bata iya cewa komai ba. Shiru kawai suka yi, babu wanda ya ce komai har kusan dare. Tashi ta ya kai ta har ɗakin ta, ya kamo hannunta ya saka mata wani tsohon hoto da ya tsufa saboda har ruwan sama ya sha. Kana kuma ga wahalar da hoton ya sha. Juyawa ya a hankali ya wuce bedroom ɗinsa. Zaunawa ta a sanyaye bakin gadon ɗakin nata tare da kuɗago hannunta da ya mata sanyi, ta buɗe hoton ta zuba masa ido. Waɗanda idanuwan nata suka sauya saboda kukan da ta yi sosai. Hoton mahaifinsu ne tare da Hamman yana ƙarami sanye da yunifom ɗin makaranta a ranar da ya fara kai su makaranta. A ranar aka yi musu hoton a makarantar. Murmushi baban yake yi fuskarsa a sake sosai yana riƙe da hannun Abdulaziz ɗin. Shi ma Abdulaziz ɗin murmushi yake yi na farin cikin zuwansa makaranta. Wani kuka mara sauti ne ya taso mata ta silale a gurin tana yi tana jin tausayin Hamman nata. Wanda ya rasa uwa da uba, don ita kam shine uwa da ubanta. Sa'idu ne ya shigo ɗakin. Gabaki ɗaya gidan kowa a sanye yake babu walwala saboda Ummita gabaki ɗaya ta sauya kwana biyun nan. Ba ta cikin walwala. Musamman da tafiyar Hamman gobe ce. Sai gabaki ɗaya yau ta rikice ba ta jin daɗin komai, haka su ma dukkansu sun shiga damuwa. Ko kaɗan a daren Ummita ba ta rintsa ba, haka ma Abdulaziz ɗin kwana yana mata addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Da asuba ko da ya dawo sallah, wanka kawai ya shirya ya fita don jirgin ƙarfe 7 zai bi. Sanye yake da ƙananan kaya waɗanda suka amshi jikinsa ya fito, sai fesin cap ta Balenciaga. Sai zuba ƙamshi yake yi mai sanyi ya fito, tuni Sayyid ya kai kayansa mota ya dawo. Fuskarsa ta yi wani irin fresh, ya yi fayau saboda rashin rintsawar da bai ba, saboda na damuwar da yake cin ransa. Saboda baya so ya tafiyan nan ya bar Ummita a halin da yake ganin ta. Cikin danniya da daura damuwar ta hamma da ciwon da take ji ta fito, ita ma fuskarta ta yi fayau ta ƙarasa gabansa. Kana ta miƙa masa hannu tana sakin murmushi mai kyau don kwantar masa da hankali. Ajiyar zuciya a fili ya saki a hankali yana mata kallon tsaf, ya miƙa mata hannu ya kama hannunta. Wanda ta basa suka yi musabaha ta sauke ajiyar zuciya. Sannan tana sake ƙanƙame hannun nasa cikin nata ta ce masa, "Allah ya baka nasara akan abin da ka je nema.
Ya baka nasara a duk abin da zaka nema a duniya. Ya kuma dafa maka ya hana ka damuwa kowace iri ce. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce masa, Allah kuma ya dawo da kai lafiya Hamma. Amin ya furta a hankali yana kallon cikin idanuwan nata da shi take kallo tana murmushi mai kyau da nutsuwa. Mama ya kalla da Sayyid Kana ya ce, idan akwai abin da ya taso a kula sosai, a tafi asibiti a kira ni. A kula don Allah. Addu'a mama ta yi masa, ita ma ta yi masa fatan a dawo lafiya. Hoton da ya bata jiyan Ummita ta fidda a cikin ɗaya hannunta ta saka masa shi ma a hannunsa tana cewa, na gode Hamma. Murmushin ƙarfin hali shi ma ya mata ya shafa fuskar ta ya matso kamar yadda ya saba mata. Ya karanta mata addu'ar da yake mata tun tana yarinya ta neman tsarin Ubangiji a kunne.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata,